A gaya ma ma'aiki Annabi Muhammadu, ba wanda ya san hakikanin manzan Allah sai Allah mai girma da buwaya. Duka halitta Allah, kowa da ko menene, duk abin da za a furta wajen janibin falalan ma'aiki manzan Allah, to ba wanda ya sani sai dai Allah ta'ala. A yadda dai aka ɗauko ma misali da Allah ya faɗa game da ɗabi'unsa, wa innaka la ala khuluqin azim. Annabi alaihi salamu, Allah ya faɗa game da furucinsa, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi Muhammad ne da miki ƙasa ya watsa. Allah ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. In ka dawo janibin siffofi na ma'aiki manzo Allah, a ce ma allazi kana azharal launi, al'aja, anjala, ashkala, adabal ashfari, azajja, aqana, mudawwaral wajhi, wasi aljabini, kassal lihiyati, azimal mankibaini, sawa albadan wasadari, aliyas sadari, ablal abudaini, rabatal qaddi, laysa bi dawil ba'ini wal qasir al mutaraddidi, wa ma'a zalika wa lam yakun mashi ahadin yansabi ila dori illa qalahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rajul shari. Duk abin da da a faɗa, Bakar Dini Razi ya ce wannan a matsayin fa'alamul ajsadi. To amma a shi din ma, waye kai Annabi Muhammadu? Waye mai sifofi irin na Annabi Muhammadu? Kai baka zamowa mai imani sai ka yadda ka tabbatar ka yi imani cewa ma'aiki manzo Allah sifofinsa nan gaba ɗaya wajen kamala da kyau ya kera kowa. Shi ya samu alƙali yadda ya kace azharar launi, kaga cikin fassara ai malamai suka ce ahsanu, bi ma'ana inda aka ce ga wani mai sifa na launi irin na Annabi, a ma'aiki manzo Allah a hasanu, da haka aka ce azharar launi. In ka da janibi ɗabi'un manzo Allah, a halitta Allah ba mai ɗabi'u irin na Annabi Muhammadu. Shi yasa ka ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Wasu malamai suka ce a fassaran hakikanin fassaran ma, wa innaka, kai ya Rasulullah, la'ala, la'ala bi ma'ana ka ɗaukaka, la'ala ka ɗaukaka bisa me khuluqin azim. Nan fa ana ma ishara ne cewa ita kanta ɗabi'a mai kyau ɗin, ita kanta albarka, ita kanta falala, ita kanta matsayi da duk abin da ke kyautayi na Allah bata zamo an yi sha'awata ba sai na albarkar Annabi Muhammad. To Allah ya ba mu albarkar ma'aiki Annabi Muhammad, ya ƙara mana tsananin mayatan ƙaunar ma'aiki Annabi Muhammad. Da aka sani hakikanin manzo Allah ba wanda ya sani sai Allah. Mu je zuwa ga aljanna. Da Allah ya dinga ba mu labarin aljanna, fiya anharu min ma'in ghairi asirin. Aka dinga gaya mana aljanna da aka ce wa ma minha bi mukhrajin ko. To anan aljannan nan albarkan waye? Albarkan ma'aiki Annabi Muhammad. To ita kanta aljanna baka ce ga iyakanta ba, dan me? Ai Allah faɗa game da aljanna cewa adattu li ibadiyas salihina fiha ma la aynun ra'at wala uzunun sami'at wala khatar ala qalbi bashar. Na fa aljanna kenan. Allah ce na tara da bayina salihai abinda wani ido bai taba gani ba, wani kunne bai taba jin labari ba, wani mutum bai tunaninsa bai taba ɗarsuwa ba. Abinda duk za a baka labari game da aljanna, ana gaya ma wani samfur ne aka ɗan mutsuno kawai mana. To ina kuma ga ma'aiki Annabi Muhammadu? Allah ya ƙara mana ƙaunar manzan Allah, Allah mana arzikin biyayya wa Annabi Muhammadu, Allah ya zamo gatan mu cikin dukkan lamarin, albarkan ma'aiki Annabi Muhammadu. To insha Allah ta'ala ina ga zan takaita a nan insha Allah. Kuma alhamdulillah, wannan bigire ina ƙara jinjina ma manyan jagororinmu, musamman ga Maulana Sheikh Malam Dazim Musa Tafawa Balewa. Ubangiji Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwa albarka. Ubangiji Allah ya ƙara gudumawa, Allah ya ƙara riko da hannunka don fiyayyen halitta Annabi Muhammadu. Ga ɗan uwana, yayana, Sheikh Malam Ismaila Bajoga, Allah ta'ala ya ƙara gudumawa, ya ƙara dafawa don alfarman ma'aiki manzan Allah. Kuma ina sa babban shehi na, malami na, kuma uba gare ni, yaya ga Maulana Sheikh Malam Dazi Musa Tafawa Balewa, Maulana Sheikh Malam Ado Musa Tafawa Balewa. Ubangiji Allah ya sa malam yana gidan aljanna, Allah ya ƙara daraja.
Annabi Muhammadu. Wannan zuriya nasa masu albarka, Allah ya ƙara girma, ya ƙara mutunci, Allah ya ƙara haɗa mana kanku domin alfarma ma'aiki manzan Allah. Lalle mun ci gajiyar malam wanda har abada ba za mu mance da shi ba, har abada. Ya yi haƙuri da mu kuma ya mana tarbiyya na ƙwarai. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sa'annan a wannan gaba nake ƙara sanya addu'a Maulana Amirul Wa'izi da Sheikh Malam Abdul Jabbar, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa gudumawa, Allah ya ƙara bi masa kadinsa, Allah ya kwato mana shi a nan azzalimai dan alfarma ma'aiki Annabi Muhammadu. Allah ya karya mukiya manzan Allah da iyalan gidan Annabi Muhammadu, albarkan fiyayyen halitta Annabi Muhammadu. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin allazi tanhalu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-kurabu tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-ragha'ib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamam bi wajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin laka ya rabbal alamin. Allahumma arhamna fa innaka bina rahim wa la tu'azzibna fa anta alaina qadir yaqbina fi ma jarat bihi al-maqadir innaka ya maulana ala kulli shay'in qadir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
La ita ba ta gani bane.